Daraja, ƙasar mu tana cikin haɗari. Najeriya tana cikin haɗari. Ga wanda yake da basira da hangen nesa ya san halin da wannan ƙasar take ciki, masibar ta isa. Wallahi ba abin da zai ƙwace mu sai addu'a. Mutane sun kasa ganewa duk channel ɗin da ake kama na ƙarya ne. Wallahi Tinubu ba zai iya ba, abadan ba zai iya ba, mataimakansa ba za su iya ba, 'yan Najeriya kaf wallahi ba za su iya ceto Najeriya daga masibar da ke ciki ba. Ubangijin da ya halicci Najeriya shi kadai zai iya kwatar mu. Abu uku kawai zan faɗa a gurguje. Najeriya abin da ake shiri tana dab da komawa kamar Northern Sudan. Dan hanyar da aka ɗauko na takura ɗan adam akan abinci da matsatsin rayuwa da takura, to ana so a jefa ƙasar a wata halaka mai muni. Sannan ga wani tsari da aka ɗauko shine state police. Ana so kowane gwamna zai mallaki ɗan sandansa, wanda wannan sharri ne, sharri ne baki kirin aka tinkaro ƙasar da shi, ta yadda da gwamna zai ɗaure ka to daga sama ba wanda ya isa ya ce a sake ka. Saboda yanzu 'yan sanda gaba ɗaya na gwamna ne, zai ci karansa ba babbaka, wanda wannan sharri ne baki. Ya zamanto wai kowane gwamna idan ana magana kidnapping ya zamanto mutanensa zai kirkira su kare al'ummar. Wannan abin mu 'yan arewa za a ƙara cuta a jefa mu a cikin masifa. Sannan a halin da ake cikin an ci gaba tafiya za a raba Najeriya ta tarwatse, sai a ce to kowa ya ja ɗan sandansa, kowa ya ja mutanensa, kowa ya ja wanda ya imani da su. Mu ne a ruwa, mu za mu sake shiga sabon masifa. Da haka wannan abin da ake shirin yi na state police, mu masu da'awa ba ma tare da shi, ba kuma ma tare da wannan tafiyar. Kun san hatta wannan masifar ta tsadar dala fa da ake ciki, dala wasu mutane ne fa tsirari suka jefa mutane a ciki. Ka ɗauke 'yan canji, mu ba ruwanmu da su, wannan su da gwamnati, Allah ne ya san yadda zai da su. Amma a fatawar malamai dala a kuɗi idan ya tsada, Ibn Baz yana ba da fatawa, idan asali halan ne ka sai kuɗi ka ajiye yayi daraja ka siyar, ya halatta. Amma malamai suka ce idan al'umma tana cikin masifa haramun ne kuma mutum ya haka. Ɗaya kenan. Na biyu, ko kun san akwai gwamnonin da suka sai dalan nan tan biliyoyin kuɗi suka ajiye don ta tsada su ƙara cin riba? Wallahi azim akwai gwamnonin da suka sai dala ɗin, akwai wanda ma ana magana ya sai ta 5 biliyan naira kawai zai kasuwanci da kuɗin al'umma, ta yi tsada ta bala'i, mutane kuma suna cikin kukan yunwa da bala'i. To wannan ƙasar wallahi ƴan uwana kira ɗaya nake mana akai, mu tashi mu yi addu'a. Ku baccin da muke ba zai kai mu ba, ba zai yi ba wallahi. Wannan abun fa in mutane suna ɗaukansa da wasa su daina ɗauka. Maganar yanzu a ce wai ai bacci bata taso ba, kowa ya tsayuwar dare, kowa ya tuba zuwa ga Allah, kowa ya tsaya tsayin daka wajen roƙon Allah ya mana maganin duk wanda yake da sa hannu wajen jefa mu a bala'i. Kowaye Allah a wannan ƙasar, kowaye Allah duk yanda muke da alaka da shi, inda yana da sa hannu wajen fadawa al'umma masifa, Allah ka mayar masa masifarsa kansa. Allah ka nuna mana shi a rana, in mai shiriwa ne Allah ka shirye shi, in ba zai shiru ba Allah ka kaddara mai masifa da bala'i, Allah ka karar da su gaba ɗayansu, Allah duk su fi ƙarfinka ba. Amma wallahi ana neman jefa mu a masifa ba kankanuwa ba. Yanzu ko a shekaran jiya barayi nawa aka kama, barayi nawa aka kama, kuma wallahi yunwa ce, yunwa ce kawai tsagwaranta. Yanzu 'yan mata nawa ne suka shiga zina? Yunwa, zina sosai wallahi dan abin da za su ci. Mace kawai ta je ta samu kango, an kore ta da gidan haya, mijinta bai da lafiya, bayan da ya iya kango ta samu ta je ta zauna take kwana take cin abinci. Ta je ta yi bara ta zo kangon, ba ruwanta da wani sauro ko wani ƙwaro da zai zo cuce ta da 'ya'yanta, a nan take kwana. Ga mace nan ana yawo da bidiyonta, ganyen dankali take dafawa take ci duk a wannan ƙasar, a irin arzikin da Allah ya wa Najeriya. Kana ganin shugaban ƙasa ma cewa wai a bashi da 'yan kwadago, wai za su haɗu wai a zaɓe na nan gaba za su gane shi da shi, su da su waye mai ƙarfi a wannan halin da ake ciki.
Wai a wannan yanayin da ake ciki, shugaban kasa iya bayanin da zai wa 'yan kwadago kenan, ba ma a shirya fitar da mutane daga cikin masifa ba. Mai ya yi tsada, sukari 70,000, shinkafa 70, komai ji kuɗi ba za ka je ba, ba fa 50,000 ko 40 ba, 70 yanzu kawai ake kira ta kuɗi. Ga kuma Ramadan yana tunkarowa, ga al'umma a cikin raɗaɗin talauci da bala'i. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah shiri shugabannin ƙasar Najeriya. Allah, Allah kafi mu ƙarfi, kafi mu iko, kafi mu ƙudura. Allah ka canja wannan masifa zuwa ga alkhairi. Allah ka canja wannan masifa zuwa ga alkhairi. Allah ka yi amfani da ƙudurarka da izzarka da buwayarka. Allah ka kawo mana jin daɗi a wannan ƙasar tamu. Allah, jama'a kun ga rana ta zo, Ramadan ɗin nan Allah ya saukar da ruwan sama. Dan ba zai yi ba, ga yunwa, ga talauci, ga azumi, su ma mutane za su dinga yi wallahi. Allah ka saukar da ruwa mutane su samu sauƙi. Allah ka saukar da ruwa mutane su samu danshi. Allah ka kawo mana sassauci, Allah ka buɗe arziki, Allah ka ba mutane abincin da za su ci. Wa qumu ila salatikum yarhamu.